Mai sauraro, assalamu alaikum, barkamu da yau, barkamu da saduwa da ku a cikin shirin fassarar mafarki. Shirin da kan zo muku daga nan gidan rediyon Garkuwa FM ya watsa shirye-shiryensa akan mita 95.5 a birnin Sokoto. Suna Nuhu Abubakar Dambuwa, kuma muna kasancewa ne tare da Malam Aliyu Yakubu Abubakar Gobirawa. Shirin da wani bawan Allah ya ɗauki nauyin a kawo muku. Ya turo mana saƙonku akan lambar waya kamar haka: 08038498642, 08038498642. Malam, muna yi maka barka da shigowa a cikin wannan shirin.
Barka kare wannan.
To madalla. Malam, tambayar da za mu fara da shi shine, shin ko mutum idan yana fuskantar wani abu muhimmi zai iya yin mafarki akan yiwuwar abin?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina, amma ba'du, assalamu alaikum ya jama'atul muslimin. A shi mafalki ko da mun kamar da muka yi bayani a can baya, Allah maɗaukin sarki yana yi ma mutum ishara ne na faruwar wani abu gare shi mai na alheri ne domin ya zama bushara, ko kuma abin na marasa kyau ne domin ya zama inzari, ma'ana gargaɗi, domin mutum shi san matakin da zai ɗauka. To duk abin da mutum zai ya huskanta, misali abu muhimmi gare shi na rayuwa, to lalle insha Allahu zai yi maholki ko wani yayi, kamar wada yake bayyane tun daga Annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa ga sahabbai. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da zai yi hijira zuwa Madina, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya kwanta sai ya mafalkin gashi ya yi hijira ya tafi zuwa wani gari. Garin na akwai itacen dabino masu yawa cikin garin, amma dai bai san wani gari ne ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa zahaba wahali ila annaha Yamama. Ya ce sai tunanina, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya tahi akan cewa wannan garin da ni gani Yamama ce, wani gari ne shi ma wadda Madina take, haka garin shi ke yana da yawan itacen dabino. To sai daga baya lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira zuwa Madina, sai ya gane ta ashe Madina ce. Kenan abin da yake da muhimmanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ga musulmai na hijira an gwada mai shi cikin kwana tun kafin faruwar abin. Hakanan kuma Annabi Adam alaihi salam shi ma bayan rabo shi da matar shi Hawwa'u, ya yi mafalki ya faɗa ma Jibrilu alaihi salam, kuma wannan mafalkin shi a mafalkin da an ka fara yi duk duniya, ya yi mafalkin ga Hawwa'u ya ganta. Sai yake ce ma Jibrilu alaihi salam, shin Hawwa'u ko tana nan? Sai Jibrilu ya ce don ya yi mafalkin ita Hawwa'un, sai Jibrilu ya faɗa mai cewa to lalle ko za ku haɗu da ita ba da daɗewa ba. Sa'an nan kuma Sayyidina Umar, Allah shi yarda da shi, a lokacin da za a kashe shi ya yi mafalki. Da ya mafalki ga zakara ya taho ya sakwace shi so biyu ko so ɗaya. Sai yake tun da shi malamin fassara mafalki ne, yana cikin alkhulafa'ul arba'atu waɗanda suke fassara mafalki. Sai shi Sayyidina Umaru yake ce ma mutane ne musu huɗu ba, ya ce na yi mafalkin zakara ya sakwace ni so biyu, kuma lalle ajali na ne ya yi kusa. Domin wannan sakwatar tsaran da an kai mai ne lokacin da zai ba da sallar subahin, yana cikin sahu ya tsaya yana ce ma mutane a ƙimu sufufakum, sai shi wannan ya soka mishi wuƙa har sau biyu. To kuma bayan Sayyidina Umar ya yi wannan mafalkin, kuma haka sai ta tabbata wannan abin ya faru, an ka sara mishi wannan takobin har sau uku, so biyu, wanda shi ya zama sanadin rasuwar shi. Shi na ma cikin wannan huɗu ba Sayyidina Umaru yake ce musu ina ganin cewa rasuwa ce zan yi, shi a dalilin sakwata nan da ni mafalki ta zakara. Don haka idan dai har Allah ya sa na rasu ba tare da na yi wasiya ba, ya ce to al'amarinku yana nan matsayin shura, a zauna a tara manyan kibaru sahaba da sigaru sahaba da duk wanda yake da haƙƙi, a zauna a tattauna a san wanda za a sawa halifa. To kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam har wa yau shi ma kan shi ya yi mafalki lokacin da ya tahi wani gari zuwa yaƙi, ina ganin ko Banu Nadir ne ko kuma Banu Ƙuraiza, cikin biyu ɗin ga ina tsammanin cikinsu ne. Lokacin da ya zo ya tsare garin, Bayan ya tsare garin kwanaki, sai mutanen garin sun ka ɓoye, sun ka rufe birnin su, an ka yi zaman jiran su, kuma suna halbo masahabbai manjani, wato wani abu da suke sawa ga majaujawa su halbo su, ba a samun su, amma su suna samun sahabbai. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mafalki ga shi an ba shi ƙwarya ta nono, amma kuma zakara ya sakwaci ƙwaryar, sai nonon ya zube. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tashi, sai yake ce ma Sayyidina Abubakar, ya ce, ka ji mafalkin da na yi? Sai Sayyidina Abubakar ya ce, to ina ganin mutanen gada mun ka tsare ba za mu samu nasara kansu ba, ma'ana ba za a ci garin ba wanga lokaci. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ni ma ina ganin haka nan. To wannan duk ya nuna ana iya nuna ma mutum abu kafin faruwar shi, kuma duk da ko kahiri ne zai iya yin wannan mafalkin don a nuna mai abin da zai faruwa gare shi. Domin sarkin Faris a shi ma kan shi lokacin da Sayyidina Umaru ya matsa musu sosai har sun ka kasance ba su da wurin zama tabbatacce, in sun yi nan su yi nan, shi ma ya kwanta ya sai mafalkin ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga Ubangiji, ga shi sarkin Faris ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana magana da Ubangiji, Ubangiji yana faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa al'ummar ka za su mulki ƙasashen duniya tsawon shekara kaza. To shekarun da za a faɗi, sai shi sarkin Faris ɗin, sai yaron shi hadimin shi ya zo ya tashe shi daga kwana. To shi na ya tashi yana ran ya ɓace, ce da ma ya banni na jiya na ji matsayin abin nan don in huta da wanga tashin hankali da nake ciki. To duk dai ya nuna cewa duk abin da mutum zai yana fuskantar wani abu, misali ko jarabawa ce mutum zai yi ko wani abu dai wanda yake da muhimmanci ga rayuwa ta, to insha Allah zai yi mafalki ko kuma wani na makusancin shi.
Shin ya mafarki yake ta hanyar ɗabi'un dabbobi? Ko da yake satin da ya gabata mana cikin bayani ne na bayanin mafarkin zaki.
To ko da mun su ɗabi'u mun ce suna da tasiri wajen a fassara mafalki da su, domin ta nan ne za ka iya ba da bayani gamsashe wanda kuma za a ganin abin nan ya faru wadda kasan walƙawar sahiya. Misali in mutum ya ce ya yi mafalkin zaki, mun haɗu cewa zaki ibtida'an daga farko shi zaki yana nuhin mai mulki. To ɗabi'unsu zai sa ka gane wani irin mai mulki ne, shin adili ne ko azzalumi. Ta hanyar ɗabi'unsu ne za ka iya ganewa. Kuma shin mai mulkin nan mulki ne mai ɗorewa ne ko wanda bai ɗorewa ne, ta hanyar ɗabi'unsu za ka iya ganewa. Domin mun yi magana kan zaki, mun ce wani mai mulki ne amma azzalumi wanda yana cuta ma mutanen shi, kuma mun yi bayani a satin da ya gabata. To kuma in an kai mafalkin zakin kuma yana iya tashi daga matsayi ne na mai mulki sai ya koma wani abu na daban. Misali in mutum ya yi mafalkin ga zaki ya shigo cikin gida, to gidan nan da ya shigo kuma akwai mara lahiya ciki, to wannan ya nuna cewa shi zakin ya yi tahawuli, ya tashi daga matsayin cewa shi basarake ne ya koma kawan mala'ikin mutuwa, wanda yana nuna cewa kenan za a yi rasuwa a cikin wannan gidan. Ko kuma mutum ya yi mafalkin gashi yana faɗa da zaki, to za a dibi ɗabi'un shi wannan mutumin, misali da abin da yake kai na sana'a ko kuma hulɗa. Idan mai mulki ne ya yi mulki yana faɗa da zaki, to zai yi jayayya shi mai mulkin da wani mai mulki. In kuma ba mai mulki ba ne ya mafalkin gashi ya yi faɗa da zaki, shi ko masassara ce zai yi a wannan yini, domin cikin rashin lahiyoyin da ka takura ma zaki ga rayuwa ta, masassara ce ita ɗai ka wahalshe shi cikin rayuwa ta. Don haka sai a ce abin nan a ce masassara mutum zai yi. To kuma ta hanyar su akwai jinsi, ba zaki ɗaya an mai mulki ba. In mun ɗauki zaki mai mulki ne, in an ɗauki damisa mai mulki ne, in an ɗauki al'uƙabu wato gaggawa wasu suke kiranta ko kuma a ce gaba, a wani tsuntsu ne, shi ma kai ne mai mulki ne. Amma ta hanyar ɗabi'unsu za ka hidda kamar ya zai ka ce wanga adili ne, wanga azzalumi ne. Akwai kuma shahaini, shi ma nau'i ne na shaho, don shaho suna da nau'uka da yawa. Akwai suradu, akwai shahaini ɗinga, akwai bazun. To amma shi shahaini ɗinga mai mulki ne, amma wani mai mulki azzalumi wanda bai cika alkawali, sannan kuma nan da nan mulki yana kubcewa hannu ne. Yanzu yanzu na ko ya samu mulki ba a daɗewa sai ya amshe. To duk ta hanyar nan ne za ka iya fahimta. To kamar idan muka ɗauki al'uƙabu waton gaba ko kuma gaggawa, wani nau'i ne na tsuntsu wanda yake tsuntsun nan yana nuna wani mai mulki na wanda ba a tsere mai kuma ba a iya faɗa da shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da za ana yaƙin Badar, Sai yake ce masa habbai a binciko mai tuta Qurayshawa mushrikan Makka ga hannun wa take, wani gida sun ka bashe ta. Domin ba da tuta ma wurin yaƙi su ga wannan lokaci yana da tsari, sai an dibi gidan da za a ba da tuta kai domin ya zamanto cewa an bashe ta wuri muhimmi don ka ana son a samu nasara. To bayan an zo an faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ga gidan da sun ka bashe ta, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina Sayyidina Ali, ya ce kai ko kai za ka riƙa mana tutan mu. Amma tuta kuma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bata suna, ya kira ta al-uqabu. To uqabun ga shine tsuntsun ga da muke magana kai, shi ake ce ma uqabu. Abinda yake nufi shi wannan tsuntsun, idan mai mulki ya yi mafalkin ga irin wanga tsuntsun ya to yana faɗa da shi, to zai yi faɗa da wani mai mulki wanda bai iyawa da shi. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ba da tutar Badar kan an yi nasara, kuma sunan da ya sa mata na cewa uqabun lalle ya nuna ba a iya tarbon su ga wannan faɗan. To shi na sai malaman ta'birul ru'ya suka ce ba wanda a yi mulkin wanga uqabun din, to mai mulki ne wanda ba a iya tsere mai, sannan kuma ba a iya faɗa da shi. Sa'an nan kuma mun ce akwai abin da ya shahi sanin halayyar suna, misali yawan haihuwa da kuma shekarunsu. Domin in mun ka diba annasaru shi maiki shi ko yana da tsawon rai sosai cikin nau'i na tsuntsaye, amma shi matsayi na mutum ne wanda yake mai mulki kuma wanda yake daɗewa cikin mulki idan an kai mafalkin shi. Kun ga ta hanyar sanin yanayin shekaru ne, ta hanyar da za a iya gano yanayin shi wanda ya yi mafalkin don a mayyaze a ce wanga yana daɗewa, wanga bai daɗewa. To haka ne kuma ko abin da ya shahe ita ma damisa, ita ma kanta wani lokaci tana zama mai mulki amma wanda yake ba mutum.